والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode Allah mai baiwa da daɗi wanda ya nemta mu da nema ta imani, nemta mu da nemar musulunci, yau mutane mabiya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna gode masa kan tarin abubuwa marasa iyaka da ya mana. Baya ka kamar da muka saba a dukkanin wannan rana wajen gabatar da darasinmu na wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-Ayan, wanda sharhi ne da ya ƙunshi littafin nan na Akhdari, wanda fitaccen littafi ne kuma babban littafi na shi harshakin malami Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama. To yau muna darasi ko dai 79 ko na 80. Muna na a cikin babin da yake bayani akan sujudu sahawi, rafkanuwar mai sallah, ta yadda mai rafkanuwa wanda ya rikice a sallarsa, wanda ya samu daɗe ko ya samu rage ko kokwanto ta shigo shi, zai iya warware matsalarsa ba tare da cewar ya yanke sallarsa ba. Inda ya kama a yi sujada kabila a yi, inda ya kama a yi ba a dai, saboda haka sai a yi. Shi kenan huta rorowai, in ji Bahaushe ya ce waken gizo ya ƙi yaya. Kuma na dai ka huta. Amma inda jahilci da rashin sani sai zama da ka ɗan rikice kawai sai dai ka zauga sallah. Ma'ana sai mutum yake sallar kawai sai ka ga ya sake ginawa. Domin ko za ka yi sau 100, shi kuma shaidan ba zai fasa zuwa maka ba. Abinda ake nema tun farko shine nasihar da malam ya mana: fafariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Ka kakkabe zuciyarka daga rayuwar duniya da abin da yake cikinta. In ka watsar da waɗannan hayaniya, matsaloli, man fetur babu, dala ta ƙara koma gidan jiya, garin zafi, 'yan kasuwa sun ki saukar da kaya, duk matsala ta gaba ta baya ta koma dai ina ne dai. Saboda haka matsala ce wadda yake ta damuwa kala-kala, wadda ga ta nan ta yi ta rikita mutane. To idan ka biye wannan, to yaushe sallarka za ka yi ta ba rafkanuwa? Zai yi wahala. To da haka almuhim mutum kawai ya dinga samun natsuwa da kwanciyar hankali. Idan shaidan ya zo maka, to mu raba ka da shi ko abin da zai raba ka da shi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shikenan kun raba hanya, ya kama gabansa ka kama naka insha Allah. Kai kuma dama ina gaban ka ya dosa? Gaban ka ya doshi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka gane kake da Allah, to da haka a nan tunaninka yake. To dole sai muna ƙoƙari din da muna tara hankalin muri ɗaya, muna samun khushu'i, muna samun kankantar da kanmu zuwa ga Allah kamar da Allah ya faɗa, wa ku wannan wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaba ga Allah kuna masu kankantar da kanku zuwa gare shi. To yana fusgar ka, kana fusgewa, kar ka bari, kar ka bi shi, saboda wannan abin da kake yi shine mafi muhimmanci a cikin rayuwarka, shine farkon abin da mun sha faɗar hadisin Maki sallallahu alaihi wasallam. In aka tashi maka hisabi ran alkiyama, to farko sallar ka za a bincika. To ashe duk abin da za ka yi, ka matsa, ka matsa, ka yi bi a taka tsantsan wajen ganin cewa sallar nan ta kai inda ya kamata. Ba kai ne mai bincike ba, amma kai ne mai aiwatarwa. Kamar ɗalibi ne a cikin aji, yanzu ne masa jarabawa, ba malami ne zai rubuta maka ya ce kwaho ba, ba shi zai zo ce ga abin da za ka rubuta ba, amma ya koyar da kai abin da ya koyar da kai, kuma rana ce yanzu da za a bincike, za a yi maka abin nan gwaji, to a ga me za ka iya ba da amsa. Sau da yawa kai a matsayinka na ɗalibi, idan ka rubuta amsar kana gamsuwa da tabbas ka yi karatu, ka hana idan ka bacci, ka samu natsuwa, ka killace kanka, to wannan ya sa ka rubuta daidai. To kuma sai ka jira, yaya malamin tabbas ya fahimci abin da kai daidai ne?
To da haka in sakamako tashi mutuwa, insha Allah sai ga ya tabbata dai abin da ka rubuta ɗin nan shine. Kuma in ka dawo kana ƙara nazarta ka duba, sai ka ga a ƙwarai ko alhamdulillah, ai da abin da na yi na samu nasara. To kun ga haka ya kamata sallan nan matuƙar muhimman nan, wato muhimmancin da take da shi, bai kamata ka tsaya kana wasa da ita, kana ta sakacin da zaka zo kai ta rikita kanka a cikin ta ba. Kuma inda muka biyo wannan rayuwar da wannan tsadar rayuwar da wannan matsalolin da wannan hayaniyar ga ta nan duniyar Najeriya mu dai kun ga ta kasa saituwa, ta kasa saituwa. Jiya ma nake ji ana cewa wasu kamfanoni manya da ƙanana a nan jihar Kano suna ta rufewa saboda tsadar man fetur, wannan abin nan wutar lantarki, wuta ta ƙaru. Kuma abin da ake magana ɗin za a dinga ba da ita ko awa 20, su ne wanda aka yi wa ƙari suka ce wallahi ba wani canji, abin da aka saba ɗin nan a ɗan jonota ta ɗan kama shikenan zuwa na lokaci. Abin sai kasa ganewa wace irin ƙasa ce, wani irin shugabanci ake wa mutane, da mu ma kuma na ƙasa ƙasa ko kuma masu kasuwa wanda ba su san kansu. Yanzu za ku iya tunawa a cikin Ramadan lokacin da aka zo aka abin nan yi lillimi, sai ya zama da kankara ba ta sai ba. Wallahi in dai ya inganta, ko wanda yake ban labarin cewa masu kankara sai da suka sa aka yi musu sauka alƙur'ani suka yanka rago saboda wai ai rana. Kawai shi burinsa mutane su shiga masifa ai rana. Kuma na gani a rubuce a social media wanda yake cewa ya kamata a fito a yi roƙon rana kamar yadda ake roƙon a yi ruwa. Ai ana fita in aka ba samu ruwa ba saboda aka fito a yi. To su kuma masu kankara yanzu a fito saboda haka a yi roƙon Allah, Allah ya kawo rana saboda abin nan, abin da babu shi a cikin shari'a. To wannan duk kanmu fa muke ta gaigaya ba, kanmu muke ta yawan mugunta. Wallahi malam sai ka rasa gane wace irin al'umma ce wannan. Al'umman nan da take ta faɗa da baki, al'ummar manzo Allah, ina son annabi, Allah ka tashe ni da annabi, Allah kai ni gaban annabi. To amma ina annabi yake irin waɗannan abubuwa? Annabi mai tausayi, annabi mai ƙaunar jama'a, annabi mai taimako, kuma yana samun yi taimako. To amma mu ba tausayin, ba taimakon, ba san juna, kawai sai tsana, sai wahala, sai idan fa mutum fa in dai jifa ya wuce kansa, wallahi burinsa kan uban kowa ma ya je ba, ya kashe kowa, ya illata kowa, ya halaka kowa. Shi dai yanzu ba ya samu ba. Wannan rayuwar muke ta yi, kuma rayuwa ce muguwar rayuwa, rayuwar kadangaru kenan. Me amfanin wannan? Wani lokaci fa ake ba mu labari, saboda ina ga farko farkon lokacin da tsohon shugaban ƙasa Buhari ya zo mulki, da ya dawo wannan lokacin sai ake maganar an razana, kuma kowa ma san an razana a lokacin nan, saboda mutane duk sun fara saita abubuwansu. Ai wuta ta tsaya a lokacin, ta tsaya sosai, an ci gaba da kawo ta. To sai aka ce masu janareto su kuma sun fara kokawa, su kuma ba ciniki saboda wuta za ta tsaya. Wallahi shi ma in dai labarin nan ya inganta, abin da ake cewa suna can suna ta saukar Qur'ani, na ta saukar Qur'ani cewar kada wutan nan ta tsaya. Kuma gashi wata tsaya. To mene ne? Kawai saboda za ka samu kuɗi, ka mutu ka bar wa gidanka. In ka bar wa gidanka, kwanan nan nake jan wani malami da ake ta sa shi bidiyon shi, yana faɗa ya ce shi bai taɓa jan kalmar inda ya zauna aka yi rabon gado, ya ji 'ya'yan da aka raba gadon nan aka babba su sun ce Allah ya ji kan babanmu ba. Ya ce wallahi tun da yake halartar rabon gado bai taɓa ji ba. A yi rabon gadon kowa ya karɓe nasa, amma ba mai cewa Allah ya ji kan babanmu. Wani ma sai dai ya rigima, shi waccan hular ta fi kyau ba a sa masa ba. Dama ita waya an fi rigima a kanta. Wani ma kan akai uban ya ɗauke ya sa aljihu, ya ce shi an tashi rabo shi yana son wannan, shi a rabansa saboda haka ce. Matarsa kuma ta je shi kenan, ta tsufa amma sai ka ji ta tana auren yaro matashi shekara 25, 26, shi kenan ya zo shige mar gida. Kawai ai ta wadaka kuɗinka ne kawai, kai kana nan kana tunƙaho ka gallaza mutane, ka halar da mutane, to je ka. Allah ya sauke ba dai ji tsoron Allah. To shi yasa ita rafkanuwa a sallah kan yanzu wallahi illa man rahima rabbi, sai wanda kawai Allah ya ji kansa da rahama. Amma rabi da rabi yanzu duk irin wannan tunanin da za a ce kar ka tuna kaza, kana cewa Allahu akbar to zaka tuno.
Jiya da safe a ƙar ka tafi kasuwa, jiya da safe a ƙyar ka tafi wajen aiki. Sai da safen idan ka fita zaka ga wallahi mutane suna tafiya. Jiya ba gaba ɗaya ba ma. Ina kusa da wani mai sai da mai, wallahi yana jin wani ya zo da mashin ɗinsa su biyu. Roƙa suke suna dan girman Allah ko da rabin galan ne in akwai a taimaka mana da shi. Kuɗi ba za su bayar ba, kuma da tsada, kuma babu man. Babu. Jiya na ga mutane wallahi da yawa a daidaita sahu duk ana ta tura su, mashina ana ta tura su. Mai ne babu, man babu, babu a gidan man an rufe. A taɓa ku hujjoji mara amfani. Kayanmu ne fa, arzikinmu ne, a ƙasanmu abin yake, amma kuma muna ta shan wahala. Dan Allah, me kuke so? Kamar mutum in manta za shi lahira, dan kai kana shugaba ka shiga ciki kana da AC baka san wahala ba. Man fetur ɗinka kai ba za ka je ka bi layi ba. Shikenan kowa ya ci wahala shi kuma. Za ku huta a duniya amma ba za ku huta a lahira ba. Wallahi, wallahi ba za ku huta a lahira ba. Mutane ne suka zazzabe ku. Haɗa kanku ku zauna ku bincika ku gani me abin da yake na gaskiya da ya kamata ku sai ta ƙasar nan ku gyara ta. Amana ce kuka ɗauka. Shi in ka samu mulki ba wai yana nufin cewar yanzu mulki za ka zo ka yi don jin daɗi don nuna isa. Kawai shi kenan, iya abin da za ka yi kenan. Ga Umar bin Abdulaziz ɗan sarauta ne fa. Lokacin da kafin ya samu mulkin shigar da yake yi ma sai kai mamakin irin shigar da yake. Amma fa bayan da ya samu mulki sai a ga ya canza. Tambayar sa aka yi ce hai to ai abin nema kuma ya riga ya samu. In ka ga ana kasaita kuma ana abin nan ai nema ake. Amma yanzu tun da an samu sai da a hidimta wa mutane. Ku duba lokacinsa sai da ta kai ta kawo ana ɗauko zakka ana bin mutane da ita yana a ni ma ina da shi. Ka bi mutum da zakka kuɗi amma ya ce maka shi da nasa babu. Wallahi malam haka ya mulki. Ku duba lokacin da aka zo ƴaƴansa da sallah fa yana fa halifa wannan lokacin shine shugaban wanda dai da an yi magana ce baitul mali na hannunsa, amma fa ƴaƴansa ne suke kuka fa. Ya tambayi ɗaya daga cikin ƴaƴansa yake tambaya ta menene, ta ce su wani an musu kayan sallah, su wani an musu kayan sallah, amma mu gashi ba kai mana kayan sallah ba. Ya ce ki haƙuri. Tausayinta ya kama shi, ya kirawo shi akantan general na lokacinsa, zo ce yaya so nake ka taimake ni karanta mun kuɗi. Ba shi da kuɗin, yana halifa. Karanta mun kuɗi. Ya ce zan yi wa ‘ya'yana kayan sallah. Wata na gaba idan an yi albashi ya ce ka cire daga cikin albashi. Sai ya ce to shi ke na rake daɗe za a yi haka. Sai ya ce amma tambayar a nan, shin ka san za ka kai wancan lokacin da za a cire wannan albashin? Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'azi masa. Sai ya fahimci ba zai kai wannan lokacin ba tabbas. Ya fashe da kuka a haka ya dawo ya kira 'ya'yan ya tara su. Ya musu bayani ga fa abin da ake ciki. Yanzu kuna ganin yanzu na ce a bani rance, amma ni kaina an tambaye ni zan ga wancan lokacin da za a cire wannan albashi. Kawai yaran da kansu suka ce kawai baba a haƙura a bari shi kenan. To waɗannan su ne masu mulki wanda suka yi mulki kuma suna kuka da suka tafi lahira gani suke idan sun je sai fa ta Allah. Amma shi ne yanzu gaba ɗaya ya gashi nan da nan in zai tafiya da allowance ɗin shi, in ya fita waje escort allowance, in yi mai riga ba zai saya ba, man ba zai saya ba, katon waya ba zai saya ba, hula ba zai saya ba, madarar da zai sha a gidansa ba zai saya ba. Komai kyauta, komai kyauta, komai kyauta, amma kuma al'umma ga zafin rana, ga zafin gari, ga zafin bala'in man fetur, ga zafin bala'in babu wutar lantarki. Rashin wutar lantarkin ya janyo wannan ruwan fa ba ma samu. Ruwan da zaka saya ka sha, wallahi malam sai dai tsada, sai tashi, sai bala'i. Amma gaba ɗaya hankalin shugabanninmu baya wurin nan wurin. Ku ji tsoron Allah, Allah ku ji tsoron Allah. Daga sama har ƙasa duk wa'azantarwa ne kuma nasiha muke wa junanmu. Na sama ku ji tsoron Allah, na ƙasa ku ji tsoron Allah, na sama ku gyara, na ƙasa ku gyara. Kowa akwai ɓangaren da yake gadi daga ƙofofin wato na musulunci. Don haka ka bari a ci yaƙi ta wannan ƙofar taka. In kai malami ne to ka tsaya yau mutane wa'azi da gaskiya kawai. Wannan duk kumbiya kumbiya ɓoye ɓoye duk ba zai yiwu ba. Wani bambaɗanci kawai shikenan menene mulki ne fa. Da can kafin ka samu mutane ba sa rayuwa, kai malamin baka rayuwa.
Yanzu da ya samu ka fasa rayuwa? In babu shi zaka fasa rayuwa? Kawai ka dogara ga Allah, shikenan kawai. Ba wani abun da wani zai baka, ba wani da kai da shi gaba ɗaya, duk wa yake baku? Allah ne yake baku. Haka mu dogara ga shi, mu mai da lamarin mu zuwa gare shi, sai mu ga alheri mai yawan gaske. Allah ya sauwaƙe, amma dai muna shan azaba. Eh, Allah, muna shan azaba fi sabilillah. Komai babu, komai babu, kuma alhali muna da arzikin, muna da shi, akwai fa ma'adanai da muke da su yanzu kala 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 kala, duk muna da su. Amma yanzu gashi nan shikenan. Yanzu shekaran jiya akwai gidan man da ake bani labari. Shi wannan gidan man da aka zo sai ya ce ₦85 lita. Sai daga baya sai ake ce min ai ya mai da shi ₦80. A afuwan, ba 80 ba, ₦850. Da aka can daga baya sai aka ce ya da shi 800. Wai mutane suna ƙorafi. Na ce to taimakon su yayi saboda ya mai da shi ₦800. Kuma mutane suna ƙorafi. Kuma man ba ƙariya ba, kashe gari kuma an rufe gidan man. Wannan fa abin da ake ta yi kenan. Duk wata hujja da za su bayar sai ka ga rubabbiyar hujja ce. Yanzu fa nan shekara ɗaya damunar bara, in ba a manta ba fa, da aka zo ana wahalar man fetur, me suka ce? Cewa suka yi hanyoyin da ake ɗauko man su Lakwaja su ina ne duk sun lalace, sai an yi zagaye, shi yasa. To yanzu da damuna ta wuce, ku gaya mana ran da aka taɓa samun sauƙin mai. Da aka tashi kuma shikenan, shi tsohon shugaban ƙasa ya tafi, sabon yana zuwa, shi kuma sai ya tashi sai ya ɗau wata irin guduma, an gaya ma, sai da kan kowa da ita. Sai aka ce an cire rarar man fetur. Yanzu kuma an ce rarar ta ma fita baya yawa. Narka ta ake, zuba ta ake yi, kuma mu ba mu ga rarar ba, ba ta yi mana amfani ba, har gara bayan ba. Mu da ake cewa ba na biyan rarar man fetur, ai mun gani. Tunda muna sayan man da sauƙi, muna sayan man da arha. Yanzu ba arha, babu shi, ga layi, ga wahala. Mu sa mutane su fita yanzu dan Allah, mutumin da zai fita yanzu ya tafi Sabon Gari ko Ƙofar Wambai ko Kantin Kwari a kara, ya ba zai rafkanuwa a sallah ba? Ya zai zo ya sallah babu tunani? Ai daga sanda ya takbiratul ihram har ya sallame, wallahi da zaka tambaye shi ko liman ya bi, idan sallar da za a bayyana ce, wallahi bai ma san me aka karanta, bai sani ba. Allah ya sauke, Allah ya yi mana. Muna cikin matsala, gaskiyar magana. To, wa man tanahada fi salatihi, mala ya ce wanda yayi numfashi, yayi ajiyar zuciya a cikin sallarsa, fala shay alaihi, babu komai a kansa. Inda ka yi ajiyar zuciya ko kai numfashi, to wannan babu komai, illa an yantiqu bi wannan bi hurufin, sai dai idan yayi furici da wani harafi. Idan garin kai, to wannan annan ne aka samu matsala. Amma yanzu dan yayi nishi ko yayi numfashi ko ya ajiyar zuciya, to kuma ajiyar zuciyar kamar bayanin da muka gama ne yanzu, ajiyar zuciya ai dole kai ta ajiyar zuciya yanzu ka. To mun yi sa'a, ba komai. Dan ka ajiyar zuciya ko ka numfasa, to wannan ba zai zamanto wata matsala ba. To shi a cikin sharhi mala ya ce man tanahada fi salatihi, wanda yayi ajiyar zuciya a cikin sallarsa, wala shay alaihi, babu komai a kansa, fi zalika, a cikin wannan. Lianna al-ghaliba alaihi, da umma fi rinjaya akan wannan, wuqu'u zalika minhu, afkuwar wannan daga gare shi, ala wajhil ghalaba, ta fuskar rinjaye ne. Dan haka yafi karfinka, wani abu ne wanda kawai zai zo maka, to kaga ba za ka iya daidaita shi, kai controlling din shi, ka hana shi fita, ba za ka iya ba. Dan haka tun da rinjayar ka yi, ba wai da gangan kake ba. Dama abin da ba a so a sallah, ka dinga ganganta yin abubuwa. Kai wannan da gangan, kai wannan da gangan, to wannan kuma ba a san ganganci. Yawwa. To amma mala ya ce wa amma man nataqa fi tanahharihi bi harfin, amma wanda yayi wannan ajiyar zuciya da fitar da harafi bainahu, tsakaninsa, fa innahu yasiru minhu bil kalam, da haka wannan zai gangara ko ya tafi ko kuma ya tabbata, wato da fitar da magana. Wa idza kana mithlul kalami, idan ya zamanto misalin magana ne, fa in fa'alahu amdan, idan yayi da gangan, batala salatuhu, to sallar ta ɓaci. Inji idan da gangan yayi. Amma wa in fa'alahu sahiyan, amma idan yayi shi da rafkanuwa, ya numfasa din Kuma wannan furucin ya fito na misalin kamar magana, to in yi wannan amma da rafkanuwa yi mantuwa ce, sahhat salatuhu, mala ya ce sallarsa ta inganta. Amma ga abin da zai gyara masa sallah, abin da zai belin sallarsa, wa sajada ba'da salam, sai sujada bayan sallama. Bayan sallama sai sujada, shikenan wanda ya riga ya gama. Shi yasa na faɗa mana addinin mu addini ne mai daɗi. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin mu da samun sauƙi, baya nufin mu da samun wahala. Kun ga ba wahala yanzu, gashi nan har an daidaita an gyara. Yanzu kai da gangan, to wannan ka ja kanka, shikenan an fidda kai, sake sabuwa. A'a, mantuwa ce ta janyo, shikenan. Baka sani ba, kawai sai abin ya ja ka da ka numfasa ɗin nan, ko kuma kai ajiyar zuciyar nan, to sai wani abu shikenan sai ya fito. To ba komai. Saboda haka wannan sallaka ta inganta, illa iyaka ga ɗan abin da za ka yi shine sujjada bayan sallama, to sai ta gyara maka sallah. Wabillahi tawfiq. To sai mala ya ce wai za sahal Imamu, idan liman kuma ya rafkanuwa bi naqsin, da wata tawaya, au ziyadatin, ko kuma da daɗi. Liman ne kuka zo kuna sallah tare da shi, to sai ya zama da cewa ya yi rafkanuwa a cikin sallar nan, ya yi rage ko kuma ya yi daɗi. Sabbaha bihil ma'mun, abin da mamu za su yi masa maza shine subhanallah. Abinda za ka ce subhanallah, kar ka ce a an rage fa, a an ƙara, to ai kuma kai magana a cikin sallah, ba za ka faɗi haka ba. Amma tasbihi subhanallah, to liman yana jin wannan, ya san yanzu akwai abin da ya faru a cikin sallan nan wanda yake buƙata a lura kuma a gyara. To shi ya sani, ya san yadda zai. Haka idan daɗi yayi a cikin sallar, ba wai abin nan za a yi ba, ba kawai ka faɗa abin da ya ga dama ba ne, a'a. Saboda haka kun ga an fayyace maka yadda za ka yi tasbihi, shine za ka yi. In kai tasbihi baka fita cikin sallah ba, in kai tasbihi baka faɗi wata kalma wadda take ta wajen sallah ba, sai a ɗora. Idan ko mata ne, tunda mata ya halatta su zo masallaci amma ba sa zuwa sahun gaba. Mafi sharrin sahun mata sahun gaba, mafi alkhairin sahun mata sahun ƙarshe. Saboda haka su suna can ta baya. Yanzu ma mafi yawanci za ku ga masallacin mata daban yake. To idan mata ne, ke ko mace, karki buɗe ki, karki ce subhanallah, ba ce ki ba. Abinda za su yi tafi za su yi. To liman da ya jiyo wannan tafin matan, to an samu matsala. Kila mazan ba su gane ba, kun ga, amma matan suna bi. Dama mazan su suka fi harkar kayan miyan nan ko inda za a yi ta samun rafkanuwar. To ka zo malam, abin da duk za ka kawo gida ka rikici. To yanzu liman ya sallama, to amma matan watakila su da ɗan dama dama, duk da dai ita ma macen tana nan cikin wannan damuwar na kawo, in ba aka kawo ba, ita ma kun ga a cikin tashin hankali take. Da yawa ga koke-koke nan duk da suke ta faruwa. In ya fita ya tafiyarsa kawai ta kansa yake. In ya ci ya ci, bai ci ba bai ci ba, amma su wallahi ba ma ya ta taso. Kuma wannan abin kuskure ne, kuskure ne. Ka bar matarka, ka bar 'ya'yanka, ka tafi kawai ka kana ta kanka, har ko wani ma ya je ya dawo, kuma yana jiran matar ta zuba masa abinci, bayan ta rasa yadda za ta. Da yawa an kuwa kalla yanzu za ku ga yadda mata suke ta shigowa jihar Kano da ko ina. Mun yi wannan nasiha har muka ja hankalin gwamnatin jihar Kano cewa lallai ya kamata a kula. Waɗannan yara ƙananan da suke ta zuwa, za ka gansu gungu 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 gungu, ba mai sa su ba mai hana su. Kuma idan suka taso haka, daga nan matsala ta abu. Kaga mutum ya zo ne maka bara yana leƙa gaban aljihunka, ya nema bara yana leƙa cikin motarka. Ga kuma naci, ga mata, ka ga mace hannunta yara, bayanta da goyo, daga ina take? Ina uban wannan yaron? Yaron da kai da ganinsa ka san ko shekara bai ba, ya san a haifa amma kuma bai san ya kula da ɗansa ba. Ka baro ƙauyensu ko garinsu, saboda haka nan ne kawai zaune gari banza, kowa ya shigo ya abin da ya ga dama. Kuma daga baya su ne za su zo zama 'yan daba an ba sa'a ba, a zo a yi ta rigima da sauransu. To dole tsakanin jami'an tsaro da su ita gwamnati, dole a yi wata haɗaka ko task force ne, saboda haka a zo a yi wannan da za a sa ido wajen daƙile waɗannan, ya zama ana da antibara a hana wannan barace-baracen da ba za su taimakon mutane. Saboda haka wallahi ku ɗau mataki akan wannan abu.
To da yake tunda ba mu samu mun fara kan lokaci ba dai, alhamdulillah, waɗannan da 'yan sitarorin da muka karanta yanzu babu laifi kamar yadda muka ɗauko nan, kuma za mu kwana ɗin a nan ɗin wajen batun magana idan liman ya yi ƙari ko ya rage, to don haka tasbihi zai yi, za a yi masa domin ya gyara, an karar da shi cewa gashi. Idan kuma ya zama na mata ne, to saboda haka su wannan matan sai su yi wannan tafin saboda a samu a kiyaye kuma sai a gyara da. Wallahu ta'ala alamu, billahi tawfiq. Za mu kwana nan sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Insha Allah za mu dora daga yadda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Na kuskure kuma yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, Allah mana rangwame. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu. Wannan duk wahalhalu mai ta gaya wa Allah, Allah zai yaye mana da izinin Allah. Allah ka yaye mana. Ba mu da kowa, ba mu da komai sai kai. Dogaran mai zaman to gare shi. Mu gyara imanin mu, mu kiyaye saba masa. To insha Allah ta'ala, ko da su shugabannin sun ƙi ji, ko da su masu arzikin sun ƙi su saukar da kayan su gyara, don Allah ya yarda a tafi a haka. Yanda su ma suke ganin sun nutsa cikin gidajensu da wuraren da suke sana'o'insu, to kai ma Allah zai kawo maka kwanciyar hankali da nutsuwa. Har ma sai ka fi su ma nutsuwa da kwanciyar hankali saboda ka bi Allah. Su kuma sun ƙi Allah. To wannan shine kawai. Allah ka samu dace. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Akwai wani abokin mu kuma abokin aikin mu a nan hukumar alhazai, Alhaji Gambo Kwaro, da Allah ya masa rasuwa. Muna fatan Allah ya gafarta masa, Allah ya kai masa, Allah ya kyauta kwanciyarsa, Allah ya dubi zurriyarsa. Mutumin kirki ne, mutumin arziki, mai ƙaunar mutane. Duk tafsiran da muka danga yi a rediyo, kullum sai ya ce yana bibiyar mu kuma yana sauraro. Da haka muna fatan Allah ya kyauta kwanciyarsa, Allah ya cika masa ladansa, Allah ya ba wa iyalansa haƙuri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.